An taimake ni da jefa tsoro basirata shahari, tsawon tafiyar wata ɗaya. Wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahuran. Annabi ya ce an sanya mun kuma ƙasa ta zama masallaci kuma abu mai tsarki, wanda in ba ruwa mutum zai tsarki da shi. Kaga abu biyu kenan. Fa ayyu ma rajulin min ummati adrakatuhu sala, duk inda mutum daga cikin al'umma ta sallah ta riske shi, fal yusalli, yayi sallah. Wannan ba wanda aka yi ma wannan ba manzon Allah ba. Abu biyu kenan. Wa uhillat liyal ganaim. Annabi ya ce an halatta min cin ganima. Wa lam tahilla li ahadin qabli. Ba halatta ma wani annabi ya ci ganima in ya je yaki ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa utitu shafa'a. Annabi ce kuma an bani ceto, ceton da manzon Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ake ce ma ceto mafi girma duk duniya. Annabawan Allah tun daga Adam har zuwa Annabi Isa ba wanda zai yi sai manzon Allah. Shi kadai aka ba mu, ba wanda yake da wannan alfarmar. Abu nawa kenan? Wa nawa? Anya nusirtu bir ru'bi ɗaya, wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura, kaga biyu, wa uhillat liyal ganaimu, ganima, kaga uku kenan. Wa utitu shafa'a, an bani ceto, huɗu. Wa kana nabiyuna ko nabiyyu, annabi ya kasance yuba asu ila qaumihi khassatan, za a tayar da manzon Allah ranar alkiyama a filin alkiyama da shi da al'ummarsa a keɓe, su special za a ware su a wannan mu kenan, a wannan rungunsumin al'ummar, an gane ko? Za a tashi a cakuɗe a rubuce cikin rugunsumi, amma mu al'ummar manzon Allah sai a ware mu gefe da mu da shi. Wa yuba asu wa yubi if ko wa bu'ittu ila nasi amma. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khasatan wa bu'ittu ila nasi amma. Ko wa kana nabiyyu, annabi ya kasance yub'asu, an turo shi ila qaumihi. Wa kana nabiyyu, annabawa sun kasance yub'asu, ana turo su ila qaumihi, zuwa ga mutanensu, khasatan, keɓantattu. Kowane annabi akan turo shi zuwa ga al'ummarsa. Wa bu'ithtu, annabi ce ni kuma an turo ni ilan nasi amma, zuwa ga mutane baki ɗaya. Wannan shine annabi. Annabawa kowanne akan turo shi zuwa ga mutanensa. Wani a ce ila qaumihi, wani ila qaumihi, amma annabi an turo shi ne zuwa ga kowa da kowa. Shi yasa shi annabin Larabawa ne sallallahu alaihi wasallam, annabin Turawa ne sallallahu alaihi wasallam, annabin Hausawa ne sallallahu alaihi wasallam, annabin ƴan China ne, annabin ƴan Indiya ne, annabin Yahudawa ne, annabin Kiristoci ne, annabin kowa da kowa ne, kafatan ne. Hadisin a ruwayar Imam Muslim yadda lafazin ya zo, kuma Abi Hurairah ya rawaito, annabi cewa in fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, annabi ce an fifita ni akan sauran annabawa da abu biyar. Utitu jawami'ul kalim, annabi ce an bani jawami'ul kalim, abinda babu a wancan hadisi kenan. Jawami'ul kalim shine annabi yana kan yi dunkulalliyar magana amma tana da yalwa na ma'ana. An gane ko? Idan kai ta budawa sai kaga ta ɗau abubuwa masu yawa. Wa nusirtu bir ru'bi, ya zo a wancan hadisi, an taimake da jefa tsoro. Wa uhilla liyal ganaimu, halatta ganima. Wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura. Wa ursiltu ila al khalqi kafatan, annabi ce kuma an tura ni zuwa ga halittu baki ɗayan su. Da haka ba shi ba annabin mutane kaɗai ba ne, annabin al'umma ne har da sauran halittu baki ɗaya. Wa kutima bi annabiyuna, annabi ce kuma an rufe annabta da ni. Shi ne farkon annabta, eh, shi ne ƙarshe. To wannan hadisin dalilin kawo shi, jama'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi a cikin al'ummarsa babu wani mutum guda da yake da damar yi wani abu wajen shari'ar Annabi Muhammad, babu shi a cikin wannan al'umma. Shi yasa Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kamar yadda za mu zo mu karanta a cikin wato ainihin shi darasin da muke kai shi. To a taƙaice mu koma farkon wannan bid'a. To shi ne malam ya ce yana daga cikin itiqadin Ce wasu cewa annan Allah ta'ala, lalle Allah shara'a li ahadin, ya shar'anta ga wasu mutane, aw li shaykhin, ko ga wani shehi, aw li waliyin, ko ga wani waliyi, ya shar'anta shay'an, wani abu, min zikiri, na zikiri. An gane ko? Ya shar'anta wani abu na zikiri, awil ibada, ko ibadat, ko ya shar'anta wasu ibadoji, an ɗariƙil malaki, ta hanyar wani mala'ika, au ɗariƙil nabiyi, ko ta hanyar annabi alaihi salatu wassalam, ba'da wafatihi, bayan annabi ya rasu. Wannan aƙidar aƙida ce kafirci, aƙida ce kafira. Ka ce bayan wucewar annabi kana karɓar sako daga mala'ika, ko bayan wucewar annabi kana karɓar sako daga annabi. Wannan bid'a ne, kuma bid'a ce wacce take kafirci. Ko kuma ka ce kana karɓar sako mubasharatan anillahi, kai tsaye daga wurin Allah. Wannan yana daga cikin fahimtar da yawa daga cikin masu aƙidu, wato ainihin na sufa. Malam ya shari'a li nabihi, irin abin da Allah bai shar'anta ga annabinsa ba, hina kana hayyan, lokacin da annabi ya kasance a raye ba, a sahabi, tare da sahabbansa. Da haka a yau idan ka zo da wani abu da annabi bai shar'anta shi ba yana raye a cikin sahabbansa, to ana buƙatar ka kawo dalili. Kuma cewa ka kawo dalili ba rashin kunya ba ne, ko ba reni ba ne. Dalili saboda wannan addinin da na Allah ne da manzon Allah. To Allah kuma ya bayar da umarni a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah kuma ya yi bayani, wannan bayanin da shi ne fassarar Alƙur'ani, shi ake ce ma sunna. To ya kamata yanzu wannan addu'ar taka ko wannan zikirin ko wannan ibadar sai a ganta a cikin Alƙur'ani ko a ganta a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya jawo ƴan Kala Kato, ƴan Ƙur'anin nan zalla. Saboda wannan rikice-rikicen su ya suka ce kawai a tsaya iya Ƙur'ani. Saboda idan aka ce za a fita wajen Ƙur'ani, ƙarshe a samu labarai wanda ba su inganta ba. Duk shi ya haifar da wasu ma suke ɗaukar wani abu ma daban su ce shi ma addini. Amma da duk abin da ka zo da ya ce ina sura a Ƙur'ani, ina an zauna lafiya. Amma bambancin mu da ƴan Kala Kato, inda suka kuskure shi ne dole ne a buƙaci sunna a wajen Alƙur'ani, wajen fahimtar Alƙur'ani. Kamar yadda kai ma yau ɗin ai ba Ƙur'anin kake karantawa tilawar shi kaɗai ba, kana buƙatar a fassara maka daga wurin malamin. To wannan fassarar malamin naka da ka ɗauke ta a matsayin ita ce za ka bauta wa Allah da ita, ita ce fassarar da annabi yi wa sahabbai, kuma ita ce sunna ɗin. To bambancin malaminka da annabi, malaminka gardi ne, ƙato ne kawai, bai da wani amfani cikin al'umma. Amma shi manzon Allah motsin shi gaba ɗaya ana buƙatar mu koye shi ne mu yi irin nashi. Shi yasa dole a ruwaito, a haddato, a kiyaye abin da shi yayi. Ka ga bambancin shi da malaminka. Yanzu malaminka fassarar shi kawai kake buƙata. Amma shi annabi in ya faɗa yadda ya faɗa ma ana son a kiyaye. Shi yasa idan aka ce hadisi, tafiyar annabi ma hadisi. Ana son kai koyi da tafiyar annabi. Kaga annabi yana tafiya baya sauri ko ba yana tada kura. Sannan aka baya tafiya irin ta 'yan daudu ko tafiyar mata. Ana yarda, a'a, tafiyar maza yake. In kuma ka gan shi ba za ka ga yana hanzari ba, kamar an koro shi, tafiya ce baina baina. Shi ba mai jan kafa ba, kuma shi ba mai sauri yana tsinka takalmi ba. Kaga in kai koyi da wannan sahabban annabi suka karanto mana irin tafiyar annabi. In kai wannan koyi da annabi ne, kuma fassara Qur'ani ne. Qur'ani ne ya ce wala tamshi fil ardi maraha wa qasir fi mashika, ka taƙaita tafiyarka, kar ka yi sauri, kar kuma ka yi jinkiri. Ka san wani ko aikin shi aiko zai je wani guri, ko za ku tafiya da shi, duk sai ranka ya ɓaci, idan ka jan kafa mala ina wani labai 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 labai. To wannan ba tafiyar annabi ba ce. An gane kuwa?
Sai ana ce tafiya kamar
Wani kuma kana ko da zaka abu nan har yayi gaba ya wuce ka, nan ma ba a buƙatar irin wannan. Ana son ka zama safa safa. Malam Musa, kai kana da sauri ina to ka san mu Ahlus sunna ne. Ka gani komai mu an karanta da mu. To wannan cici na annabi na daban ne, tunda shi Allah ya turo mana. Dole ne ka sani dan Kala Kato a ruwaito dole yadda annabi dole ne, saboda annaba mutum ne kamar sauran mutane ba. An turo shi ne dan ya karantar da mu wani addini, ya koya mana yadda za mu yi aikace.
Kamar yadda kai da dole kai ma Qur'ani kana da malamin da zai fassara maka, zai maka tafsiri. Don haka dole kana da buƙatar kuma wanda zai fassara maka. So wanda ya fassara wa sahabbai, shi kuma Allah ne ya turo shi, ana buƙatar a kwafe rayuwar shi gaba ɗaya. Shi sa ai wasu da suna mamaki a ce Abi Hurairah kadai ya ruwaito hadisi 5,000 da kaza, shi kadai, wani ita mamaki. To ya ɗauka kawai maganar annabi ta kadai ce hadisi. A'a, cin abincin annabi hadisi, da wannan hannu ya ci hadisi, da zai ci me ya faɗa hadisi, sunna ne ko gane ba kuma da hadisi ne ai. Da ya gama ci me yayi? Yana sha, yana cinye kwano gaba ɗaya, ko yana ragewa, ko yana zubarwa a gaban shi. Sannan a wajen cin abincin yana ɗebo ko ina ne ko gaban shi yake ci, hadisi. To idan za ka ci abinci ka ci gaban ka, tunda annabi haka a karanto yayi, ka yi koyi da Muhammadu Rasulullahi ne. A yin hakan akwai lada. Abin da ya sa akwai lada saboda Allah ya turo shi. Inda malamin ka ne sai a ce babu lada. Shi ko na daban ne. To su suna kamanta, suna ɗaukar annabin ne, magana annabin da maganar malamansu. Shi nashi dole ne a irin nashi. Sa rigar annabi hadisi ne. Wani hannu yake fara sawa, na dama ko na hagu? Hadisi. Idan zai cire wando yake fara cirewa ko riga, wacce kafa yake fara cirewa? In zai sa wanda kafa yake fara sawa? Hadisi ne. To in ka ɗau hadisin a matsayin ka bashi wannan ma'anar, tsakanin Allah a yini ɗaya za a iya samun hadisi mana kari da Allah komai nashi ba.
Shekaru da shekaru.
Ka gani?
Wani malami ma da na saurara ya ce cikin hadisan da ya haddace 2,000 kawai ya abu ne, ko 2,000 ko 1,000, ya ce ya aje sauran ne kawai.
Ka gani? To da haka dole ne ana da buƙata. To sannan kuma a ƙarƙashin wannan sai masu wuce guri, ‘yan azarbaɓi, waɗanda su kuma sai suka kasa tsayawa iya na annabi ɗin. Sai suke ganin akwai wasu mutane saboda suna da karama ko suna da daraja, su ma sun cancanta su kawo wata ibada su cusa cikin ta manzon Allah. Kun gane matsalar da aka samu? To daga cikin shine sai aka samu ita wannan salatul fatiha din, kamar yadda malai ya ce, wanda ita salatul fatiha ta zo cikin Jawahirul Ma'ani. Abubakar Muhammad Bakari shi yayi mafarkinta cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mai da ita kai tsaye, bayan tabbacin cewa Annabi Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. To kaga yanzu ya dani cewa Abubakar Bakari yana da falala ko da daraja, sai ake gani yana da damar da zai karɓi wani sako bayan Allah ya riga ya ce fa ya cika wannan. Bayan Allah ya cika wannan shari'a, sai yake ga sai ake karɓo wannan salati. Ba mu da wani matsala mu da salatul fati. Matsalar mu da shi kawai na farko da ake danganta shi da cewa annabi ya ba da umarni ko ya bayar da shi. Annabi ya fi son Abubakar akan Abubakar Bakari. Ni ban san waye Muhammadu Bakari ba, amma na yi imani kuma za kuna tare da ni. Na yi imani annabi Muhammadu ya fi son Abubakar akan Muhammadu Bakari. Haka ne ko ba haka ba ne? Oke, ba ku yadda ba ke.
Mun yadda.
Ba shi ba ku amsa ba yi. Ni dai na yi imani da Allah, annabi ya fi son Umar akan Muhammadu Bakari. Annabi ya fi son Usman akan Muhammadu Bakari. Annabi ya fi son Aliyu akan Muhammadu Bakari. To da su masu salatul fati da mu da ba ma yi, duk komai ita baki annabi bai bawa Abubakar ba bayan ya bar duniya. Abubakar shi da kalifan shi na ɗaya, wanda annabi ya jagorantar da shi yana ba da sallah tun yana raye da baya iya fitowa. Annabi salatul fati da daraja annabi bai bawa Abubakar ba. Abubakar ya zo ya bar duniya shekara 2 iya mutu ya bi annabi. Aka kasa kabarinsa ga na annabi ga nashi, har yau haka suke. Annabi ya zo ya turo da manzo da Sayyidina Umar salatul fati ba. Ku duba ku gani. A Umar an zo aka kashe Umar cikin masallaci yana sallah, shi ma an zo an mai kabari ga nashi ga na Abubakar ga na Umar ga na Abubakar ga na manzo Allah ga nashi. Sayyidina Usman ya zama kalifan annabi na uku. Annabi bai turo mai da salatul fati ba. Sai Abubakar Bakari a mafarki.
Aliyu shi ma.
Aliyu ya zo ya riƙe, ku ga irin ƙaunar da annabi ke wa Aliyu. Annabi yana cewa Aliyu minni wa ana min Aliyu. Ni daga Aliyu daga ciki na yake, ni ma daga Aliyu ne.
Tsatso ɗaya suka fito. Shi yasa kamar su ɗaya. Sun yi kama ɗan wa da ɗan ƙani. In Aliyu ya juya baya sai ka kamar annabi. Yarintan ne kawai bambancin su. Saboda shi Aliyu yaro ne matashi, annabi dattijo ne. Sallallahu alaihi wasallam. Idan yana tafiya sai ka ɗauka annabi ne yake tafiya. Amma annabi bai turo ma da Sayyidina Aliyu salatul fati ba. Ga jikokin annabi Hassan da Husaini da annabi in yana sallah suka taho, barin sallah yake je ya taro su a huɗubar juma'a. Yana kan mimbari yana huɗuba, idan Hassan da Husaini suka shigo masallaci, annabi sai ya sako da kan mimbari ya je ya rungumo, sannan ya zo ya ci gaba da huɗuba saboda yadda yake ƙaunar su. Annabi ya ce duk mai so na iso waɗannan yara. Duk wanda yake son ɓacin rai na to ya taɓa su.
Ga kalifofin nan su
Annabi bai ba su ba.
Da aka ba aljanna duk ba a ba su.
Ga al'ashira al-mubashirin bil janna. Annabi bai rubuto salatul fati ya turo musu ba. Jama'a. Ga Khalifa Umar ibn Abdul Aziz wanda ya shimfiɗa adalci. Bayan wuce waɗancan khalifofin ba a yi wani mulki na adalci irin nashi ba. Annabi bai rubuto salatul fati ya turo masa ba. Jama'a, sai Muhammad al-Bakri. Don Allah ba alamar tambaya. Yanzu Abubakar har yi ba duniya bai san salatul fati ba. Haka Umar, haka Usman, haka Aliyu, haka kan sahabban annabi duk taron su. Sa'ad ibn Abi Sa'ad ibn wane ne mun karanta satinta? Sa'ad ibn Sa'ad ne ko Sa'id shine sahabban annabi na ƙarshe da ya bar duniya. Annabi bai turo mai da salatul fati ba. Sai Muhammadu al-Bakri. Wannan shine abin challenge ɗinmu na farko. Muna gani ga su Fatima ‘yarsa da ya mutu ya bata, ga matansa duk bai turo musu ba sai wannan Muhammad Abubakar. To duk da a turo babu laifi, wanda suka yarda da Muhammad Bakari kaga sai su je su yi ta. To abin da ya fi komai kuskure a cikin al'amarin abin da ya shafi sha'anin salatin fati, daga cikin falalarta da darajar so nawa?
70,000, wasu ce 60,000.
So nawa?
6,000 ko 6,000 ko bakwai.
So ɗaya? So dubu shida.
So 6,000, wasu ce 7,000.
So 6,000. To mu tsaya iya nan don Allah jama'a. Kar mu sa son zuciya, kar mu sa son rai. Ba wani iya ga kowa. Amma tsakani da Allah, a shekarar 23 ana so kuma da annabi Muhammadu Qur'ani. A shekarar 23 ana so kuma da Qur'ani tun daga ran da Allah ya ce shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai da annabi ya shekara 23 daga wannan ranar ana so kuma da wannan Qur'anin mai hizifi 60, sai a zo da Allahumma ya take Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihu lima ughliqa wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa qidarihi al-azim.
ana so komai da
Kun ga iya ƙarshen ta nan gurin. Sai a ce wannan salatin layi ɗaya zuwa biyu ya fi wannan Qur'ani da aka shekara 23 ana sako da ya fi Qur'ani da sako da annabi shekara 23. To don Allah shekarun annabi da 23 ba su shekarun wahala ba? Ko gane ba?
Haka ne ba.
Don Allah ba. Tsakani da Allah. Sannan wannan kaga baka yi wa manzo Allah adalci ba, baka yi musulunci adalci ba. In a nan gurin da akwai alaramma, mu dai almajirai ne. Ka je ka gani wallahi yadda muke shan wahalar karatun Alqur'ani malam. Yanzu ko wata sura ka ɗauka guda daga surar Qur'ani kaka ce za ta ba ta yi da ita, na rantse maka da Allah ka zagi Alqur'ani. Aya ɗaya. Balantane mutum ya ɗau wato ainihin ƙur'anin gabaki ɗaya. Ka duba gani. In ba ku hadda Qur'ani ba, ku je ku hadda Qur'ani ba ga wahalar da ake sha. Wallahi malam. Ku je ku ga wahalar da ake sha.
Tun daga koyon baki, alu an baki wauzal ba alu baki nan haƙuri, ka je tun daga nan ka gani. Kuma sai a ce wai salatul fati ta fi alƙur'anin nan malam, kullun gashi nan muna taɓa fita da shi, kana jan shi yana jan ka, sai ka bar gidanku, sai ka je ka yi karatun dare, sai kai kamar ka haukace, ka ƙi ci ka ƙi sha, sai ka zo kawai malam za ka ba da hadda ma wata sura ta zuwa, ka fashe da kuka kuma ka iya.
Da aka tausaya ma kana kukan da dawo, to ba ta dawo.
Wannan shine gaskiyar magana. Kaga ba zai yiwu ba. Ko me kuma wannan addu'ar ko wannan salatin da Annabi Muhammadu shi ya zo da shi? A'a, bayan ya wuce tsaf wani ya zo da shi, kuma annabi bai faɗi sunan shi ba, annabi bai ce zai zo ba, bai faɗi abin da zai zo da shi ba. Kawai sai ka zo da abin da ya fi Qur'ani. To kenan da duk mai da Qur'ani mu zo mu koma kan salatin fati. Haka ne mana, sai mu koma mai ta karanta ta, mu zo sallah bi tunda ta fi Qur'ani, ba so 1000, ba so 2000 ba, so 6,000. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Wannan aƙida ba ta.
Kuma ba sa yi.
Kana ga har misali ba ake bayarwa. Idan ka samu wannan ido ko a wannan aƙidar zai ce maka to ai misalin ganewa ne ba kwari. Ai ita salatul fatih ai kamar kwalbar turare. Shi Qur'ani ya kamar drum ɗin ruwa ne. Shi kaga drum ɗin ruwa ai ya fi yawa kuma ya fi amfani. Amma ka kwalbar turare yar kaɗama sai ka sai drum 10. Wai kun gane kuwa?
Na'am.
Kaga shi drum ai wato kawai kamar yawan banza ne.
Kwarai.
Amma kwalba ɗaya sai ka ji ta kai 3,000. In drum ɗin ruwa gaba ɗaya a nawa za a cika maka shi nan gurin?
200, ₦100.
₦100 ruwa a cika maka shi.
100 ma a famfo.
A famfo. Amma ka ga yanzu wani ɗan turaren ƴan kwalba ƴar iya haka wata kwalba da bata fi tsawon biron nan ba sai ta 10,000.
20. Akwai 20,000. 20.
Kaga yanzu wai wato Qur'ani duk tulun banza ne. Abubuwan da suke nufi kenan. Duk wanda yi wannan misali abin da yake nufi kenan. Kuma haka suke yin shi. Ka duba ka gani.
20,000, 30 turare kawai. Namu ne.
Ko kuma ya ce maka ai ko kai sun ce ai misalin Qur'ani da salatul fati ai su ganewa ne ba sa yi. Da cewa mu ba ganewa ne ba ma yi. Sai a ce ai kamar misalin raƙumi ne da jirgi na bature. Yanzu don Allah da wa'i jirgi?
Allah.
Baturi.
Wa'i jirgi? Bature. Wa'i raƙumi?
Allah.
Da jirgin Allah da raƙumin Allah da jirgin sama na bature, wanne ya fi girma?
Jirgi.
Jirgi. Haka ne. Wanne ya fi ɗaukar mutane?
Jirgi.
Wanne ya fi tsada?
Jirgi.
Wanne ya fi daraja?
Jirgi.
Jirgi. Kun gane? Zai ce maka to ai shi ne misalin. Kaga yanzu na bature ya zo ya fi na Allah. Da haka salatul fati ita ce jirgin, ita ce jirgin.
Jirgin.
Qur'ani kuma shi ne wannan na raƙumin. Ka ko kai yanzu aka ije da raƙumi da jirgi, wanda zaka ɗauka? Kaga zaka ɗau jirgin sama ko?
Ko ni kankantar shi.
Ko mai kankantar shi.
Sai raƙumi.
Kaga sama zaka ɗau, jirgin sama zaka ɗauka. Sai ce to ai misalin su kenan. Yanzu wai dan ka sai ce to dan bature yayi wancan sai a ce ya fi Allah. Kaga wannan ma munan ladabi ne ga Allah. Ko a wannan misalin na marasa hankalin, dan misali ne na marasa hankali wannan. To ko a wannan misalin na rashin hankalin, billahi la ilaha illa huwa, mu ai kuma duk kun yi misali irin nasu. Ya za ku ce jirgi bature ne? Ta ya yaushe yayi jirgi? Yaushe yayi shi? Ya aka yayi jirgi?
Allah ya bashi.
Ko ba haushe da bai da hankali ya ce da kai da kaya mallakar wuya.
Allah kuma.
Ya gaya mana hadha khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi. Jirgin halittar Allah ne. Bature in yayi sai ya gaya mana wani abu da shi ya creating ɗinsa, ba na Allah ba ne ya ɗauka ya hada jirgi da shi. Ya za ka zo ka buga mana misalin banza?
Komi sai ya koyi.
Kamar ba mu da hankali.
Ko wani tsuntsu ko wani.
Duka kayan Allah ne. Yanzu da bature da ya ɗau gwangwanin Allah da ƙarfen Allah da robar Allah da chemical ɗin Allah ya haɗa jirgi, da Allah da i bature wanda ya fi ƙoƙari?
Allah. Wanda Allah shi wanda ya halicci abu, ya kirkira abu.
Shi ba ko bature ko da ya zo Allah ya yi ƙarfe ya ije mai, ya yi fetur ya ije mai, ya yi gas ya ije mai, ya yi kalanzir ya ije mai, ya mai komai ya ije.
Komai. Komai.
Kai ake jira ka zo ka samu working experience, ka samu basira, ka zo kai samu technology ka haɗa kaya, amma komai ya yi maka. To wane ne fi ƙoƙari?
Allah.
To waye i kai da ka zo kawai kai amfani da ƙwaƙwalwa ma waye baka?
Allah ne.
To wai misali Qur'ani Saboda an tara jahili.
ko na tara ba zai yi.
Don haka babu wani azkar ko zikiri ko wata ibada da za a kawo ta wuce ta manzon Allah. Babu. Wannan ana ƙoƙari ne a fifita darajar wasu. Yanzu kaga kenan Muhammadu Bakari fa ya zo da abin da ya fi wanda manzon Allah ya zo da shi. Haka ne mana. Qur'ani kaga cewa aka yi duk harafi ɗaya lada 10. Yanzu ita kuma an ce gaba ɗaya ta fi Qur'anin so 6,000. Don Allah kaga bai fi na manzon Allah ba. To wai sai aka naɗe, sai aka ce wai annabin ne ya bashi. Shi ba sahabin annabi ba. Shi ba almajirin sahabban annabi ba. Shi ba almajirin almajiran sahabban annabi ba. Ba ɗaya. Sai ko aka ce annabi ne ya bashi. Kamar fa yanzu ne fa. Kamar yanzu ne fa kai sai ka ce Umar Musa Yar'adua jiya kun haɗu da shi ya baka appointment. Abila.
Haka ne ba zai.
A misali ne.
Haka ne wasu ke yi.
Umar Musa Yar'adua ba ya rasu ba, sai ka ce kun haɗu jiya ko shekaran jiya ya baka appointment letter, yanzu kai ma'aikaci ne a Bila. Don Allah yanzu waɗanda za ka gaya ma waɗannan in suka maka murna ba sun fi ka zama wawaye ba? Don Allah zai yiwu. Kaga ai sai da aka shi gidan mahaukata. Ko kun gane shi kun fi shi zama mahaukaci. Ya za annabi ya wuce? Allah ya tabbatar mana da ya tafi. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kuma ka ce annabi ya baka sako. Kuma ka zo da saƙon da ya fi nashi wanda ya zo da shi. Kana so ne ka ga mana kai kana da daraja. To kar ka kuskura, kar mu kuskura, ba aqida ba ne wajen babu wani matsayi ko daraja ka je ka fifita annabi Muhammadu akan shi kowaye. Ina da cikin gyaran da za mu zo mu yi dole. Muna fifita malamanmu ko shehunanmu ko ƙungiyoyinmu akan Allah da manzon Allah. Da wani dalili annabi ne asali. Kar wai dan bin ka ga wani shehi ko wani malami ka je ka saki annabi ko ka taɓa darajar annabi. Ba wannan maganar ai. In inda zuwa in ko mafarki, shi yasa ko mafarki kai kaga annabi, idan ka ya maka umarni da dama umarnin da i maka dama umarninsa ne tun kafin ya bar duniya, to malamai suka ce annabi ka gani. Misali sai kai mafarki ka ga manzon Allah, kuma dama ka karanta sira, ka karanta sifofin annabi, irin kumatun annabi, irin gemun annabi, irin hasken fuskarsa, irin karan hancinsa, irin idanunsa, irin tsawonsa, da zira'insa, da hannayensa, da ƙafafuwansa. Ka karanta gaba da baya, ya bayan annabi yake, ya gabansa yake, ka karanta domin duka a ruwaito mana. To ka karanta, ka san annabin a karance, abin da ya rage ka gan shi ko a mafarki ko kuma Allah ya nuna mana shi ranar alƙiyama. Allah ka sa mu ga annabi Muhammad. To sai ka kwanta bacci, sai kai mafarki, sai ka ji annabi ya ce da kai ka riƙa tashi da daddare kana yin qiyamul layl. To wannan umarnin dama annabi ya yi tun kan ya rasu ko bai yi ba? Kaga wannan ƙari ne. Yanzu kila kana da sakaci ne, annabi na son ka da wata rahama, sai ya maka wani umarni da wani abu da dama can umarnin shari'arsa ne, ba sabo ba ne. To amma idan ya maka umarni da wani abu wanda ba umarnin annabi ba ne ko ya saba wani annabi, to alama ne shedan ne ya zo maka ba annabi ba. Sai kai mabarki sai kawai ce maka ga wani takarda, ga wani farin kyalle, wani salati ne a jiki. In ka karanta shi ya fi Qur'anin da ni na zo da shi, ko ka kalla da kyau don Allah. To da kaga wannan alama shedan ne ya zo maka. Dan haka wallahi shedan ya zo wa Muhammadu Bakari, ganewa ne ba ai ba. Wallahi shedan ne. Annabi in mafarki kai da annabi cewa zai ka riƙe Qur'ani da kyau, annabi bai da saboda Alqur'ani. Wata ran Umar dan Khattab ya taba ɗauko at-Taura yana karantawa. Sai ya ga wasu ayoyi a ciki sun yi daidai da ayoyin Alqur'ani, sai ya zo yana ba wa annabi labari, sai ya Rasulullahi, kai Qur'an nan dai ashe gaskiya ne. Wallahi na je ina karatu at-Taura, ba kana karanta, muna karanta Qur'ani ba kwa jin wani gurin a ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili, ba kwa gani ko ba a samu?
Haka ne.
Sai ya ce ga ayoyin sun yi daidai da abin da Allah ya faɗa mana a Qur'ani. Yana ta bayani, annabi sai shi ya kallon shi. Shi annabi ma har shi ya ɓaci. Abubakar sai ya taɓa shi, ce kalli hannun da manzon Allah yake ci.
Umar sai ya ce, ya Rasulullahi, kai haƙuri. Yace raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Yace na yadda addinin musulunci addini ne, na yadda da Allah a matsayin ubangiji, na yadda da kai a matsayin manzo. Kai haƙuri manzon Allah, irin ka ya ɓaci. Annabi sai ya ce ba wai ka ɗauko Attaura ko Injila ba. Annabi ya ce laukana Musa hayyan ma wasi abu illa tibai. Annabi ce wallahi ko annabi Musa da zai dawo yau a matsayin rayayye, bai da wani dama yi wani addini sai dai ya bi. Shi ba zuwan annabi ya goge duk wani littafi ne, ba wai wani wali ba. Zuwan annabi ya goge duk wani annabi ne. Duk wani annabi da kai riko da shi, in dai baka zo ka bi annabi Muhammadu ba, aikin banza karki. Duk wani littafi da ka riƙe, in dai baka zo ka bi annabi Muhammadu ba, ka riƙe banza. Ita ya zaka ɗauko har kana tana wai ya san yi daidai, dama wa ya gama Qur'ani ba gaskiya ba ne. Ko annabawan suka dawo dole ne za su bi. Annabi Isa kun san zai dawo ƙarshen zamani. In ya zo wallahi da Qur'ani zai yi aiki. Qur'ani zai ɗauko, da Qur'ani zai aiki, ba magana ya ɗauko Bible. Duk da Allah ya turo da Qur'ani, duk wani littafi ya yi tsaya. Shi yasa ko an karanta sai ka ji ba daɗi. Yanzu ka je ana karatun littafin a coci yau ba na ba, za ka ji babu daɗi. Wannan littafi ake rerawa kamar Alƙur'ani? Akwai wannan littafi kaga yake da daɗi. Wata ran ina shago a kasuwa, na kunna Ayyubi a cikin MP, Qur'ani yana tashi. Wani kafiri ya zo sayan manja malam, ya ji Qur'ani yana tashi, ya ce kai, wannan music din da a waya yake da na tura mai. Nace ba zan tura maka kuwa. Kafiri ne ya ji abin, ya ce ya ji ya samu nutsuwar zuciya, ya samu nutsuwa. Na ce buɗe zan da ka, na tura mai Qur'ani. Ya halatta in kafiri ce yana son Qur'ani ka tura masa, sai zama sanadin shirye sa. In yaje yana ci yau da kullum, ba a yi wanda ya juri sauraron Qur'ani bai shiryu ba. Ƙarya ne. Ko ku wallahi duk da kake ganin wasu abubuwa, Qur'ani ne kuka yi watsi. Kalli wayar ka gani, waƙa ta fi Qur'ani. Ka fi jin daɗin sa musu bireka akan suratul Qur'an, suratul Rahman, akan suratul Maryam. Shi ne maganar da ka samu ai. Ba ka jin shi yasa ba ka jin daɗin Qur'ani, shi yasa ba ka jin test da ɗanɗanon Alƙur'ani ai. Ai dalili kenan, saboda waƙoƙi, music sun riga sun dagule ƙwaƙwalwarka, sun yi mata damage, ba ka gane komai da kaɗe-kaɗe. Amma ƙur'ani malam, kana gaba da jashi fa malam, da aka buɗe suratul Maryam gaban shi aka fara tilawar Ƙur'ani, duk majalisar kowa sai da hankalin shi ya tashi, kowa sai da hankalin shi ya tashi shi. Tun da suke ba ta jin daɗin irin wannan ba. Kiristoci ne na asali, ba ma irin na yanzu ba, suna akan littafinsu. Amma da suka yi, da na gaya maka, da aka yi abuziya, aka yi basmala, aka shiga cikin Alƙur'ani aka kama karatu malam, sai da hankalin kowa ya tashi. Duk fa kafircin kafiran Makkan nan, zuwa suke fa suna makalewa ƙofar gidan annabi suna jin Alƙur'ani, suna sauraron Alƙur'ani. In gari kusa wayewa sai su gudu su koma gida. Ba su yi imani da Ƙur'anin ba, amma kuma suna son sauraron shi. Wannan Ƙur'anin, amma wani shine mutum in kaga baka jin daɗi, ko dai wanda yake karatawa bai iya ba, ko kai kuma wasu abubuwa na munafunci da hasada da keta sun ta gwargware ka da kaɗe-kaɗe sun ta gwargware kwakwalwarka, baka jin daɗin Ƙur'ani. Haba malam, ko rera mu baya ne gobe ne. Haba malam.
Lokaci ya yi malam.
Haba malam.
Rera shi.
Baya sallah.
Ai a sallah.
Allah ya sa mu dace.
Allah.
Ka gani? To da haka ba mu da wannan maganar cewa wai ka yadda akwai wani abu da ya fi Alƙur'ani, kwata-kwata ba mu yadda da wannan ba. Shedan ne ya zo ya musu wahayi kawai. Yawa, wannan wahayin shedan ne, wahayin shedan ne. Amma babu wani abu da zai zo wai a ce wai ya fi Alƙur'ani. Da haka duk da kai mafarki da annabi, Allah ya sa mu yi mafarki da annabi.
Amin.
Sai ka ga ya maka umarni da wani abu na aikin da'a, to wannan umarnin lalle ya tabbata annabi ka gani. Amma idan kai mafarki kaga an maka umarni da wani abu na saban Allah, ko a ce ka yanke zumunci, ko ka bar karatun Qur'ani, ko ka bar kaza, to alama ta nuna da shedan ka kai mafarki ba da annabi ba. To shi sa malai ce wal haqq, abin da yake gaskiya, anna Allah lam yashra li ahadin, Allah bai shar'anta ga kowa ba, wala li shaykhin, ko ga wani shehi, wala li waliyin, ko wani wali, ba'da wafatin nabi, Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shay'an, Allah bai shar'anta komai ba ko wani abu ba, min zikiri, na daga zikiri, awul ibadat, ko na ibadoji, li anna Allah, saboda Allah akmala dinahu, Allah ya cika addininsa. Allah ya riga ya cika addininsa qabla wafati nabiyyi, Allah ya cika addininsa tun kafin mutuwar annabinsa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sun so na karanta wannan ayar ba. Allah ya ce a yau na cika muku addinin. To dan me za ka kawo mana kuma salatul fati ko wani ibada? Kamar azumin nan da aka baro na tsofaffin nan, haka kawai a zuwa dora mu tsofaffi wani azumi ba kai da ba dalili.
30 sun yi shi.
Kaga tsoho sai ya 30.
Ba gara ba sa.
Kai kaga wannan aiki don girman Allah. Allah ya kiyaye. Ni dai ko tsoho ne ni wallahi ba
Wanda aka ce na
Wallahi
Ka duba haka. Haba mala. Ka zo kai 30, ka zo ka kuma wannan 30.
Kashe tsoho.
Allah ya ce na cika muku addinin ku. Yasa Malik ya ce bin Anas, fa ma lam yakun yawma idin dinan. Duk abin da a wannan lokacin da Allah ya ce al yawma bai zama addini ba, fala yakunu al yawma dinan, to a yau bai zama addini ba. Duk abin da lokacin da annabi ke raye bai zama addini ba, to babu wani zamani kuma da wani zai ce addini. Fala yakunu al yawma dinan. Wala yasluha akhir hadhihi al umma, ba abin da zai gyara karken wannan al'ummar illa bima saluha bihi awwaluha, sai da abin da aka gyara na farkon ta. Wallahi in muna son zaman lafiya mu je mu ɗau Qur'ani da sunnar annabi. Mu tsaya iya nan, shi ya gyara al'ummar farko, wallahi shi ne gyara ta ƙarshe. In ba haka ba ko to muna nan cikin matsala. Sai ga ba ran da matsala za ta warware. Eh, ku gama da Buhari ku ɗauko Tinubu. Billahi la ilaha illa huwa. Ana nan.
A ƙara kwaɓawa.
Kaga dai yau za a warware. Allah ya dace da mu. Ma min shay'in illa wa qad bayyanahu alayhi salatu wassalam. Babu wani abu face annabi ya bayyana da shi. Kira da annabi sabata a gare shi. Kama da a fi hadisi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala. Kamar yadda zuwa cikin hadisi Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nasu, ya ku mutane, laysa min shay'in, babu wani abu ko me yuqarribukum ila aljanna, zai kusantar da ku zuwa ga aljanna, iya kololuwar dai ibada ko zikirin ko salatin a ce aljanna zaka samu. To babu wani abu da zai kusantar da ku aljanna, wa yubaidukum minan nari, ya nisantar da ku daga wuta, illa qad amartukum bihi, annabi ce wallahi na umarce ku da shi. Babu shi. Ba wani abu da zai sa ku samu aljanna ku nisanta daga wuta, annabi ce face na umarce ku da shi. In ka ji wani umarni sabo to ba daga gare ni. Walaysa shay'un yuqarribukum minan nari, ko babu wani abu da zai kusantar da ku zuwa ga wuta, wa yubayidukum minal jannati, inisantar da ku daga aljanna, illa qad nahaytukum anhu, face na hana ku daga wannan aiki. To wani abu zai saka shiga wuta, annabi sai ne ya ga maka shi. Babu shi wallahi, sai dai ka aikata kana sani. Ba haka ba ne. Lizalika, saboda haka ne kullu man da'a, duk wanda yake kira ko yake da'awar annahu shari'a lahu shay'un, an shar'anta mai wani abu min addini a cikin wannan addinin, walau kalimata ba'da wafati, ko da kalma ɗaya ne bayan rasuwar annabi, fa huwa shaytanu, to wannan kowa ya ji shaytan. Annabi ya riga ya cika wannan addini, komai ya zo da shi, komai naka ba a buƙata, sai dai ka karanta yadda na annabi, ka tsaya kuma iyana.
Ya kanta.
Sallah ba ta buƙatar ƙari, azumi ne buƙatar ƙari, azumin zikiri ne buƙatar ƙari, aikin haji, duk abin da annabi ne buƙatar ƙari, sai dai a tsaya iya wanda ya koyar. In ko ka zo da ƙari yau, to ka nuna nashi shi bai iya ba, kai ka iya, ko nashi bai cika ba. Yajibu takzibuhu, duk wanda ya zo da wannan to shedan ne, ya wajaba kai mai saurare ka karyata shi. Baka da abin da ya fi Qur'ani. Wal bara'atu minhu, kabaranta daga gare shi. Qala ta'ala wa man azlamu, Allah ya ce wane ne mafi zalunci min man iftara ala Allah kadiban, saboda wanda ya kirkiro ƙarya idin gina ma Allah. Haka kawai ka ce wai an maka wahayi ko an baka sako. Ka duba ka gani. In ba renin wa ba, kawai kana zaune ka ce wai kai kana sallah a Makka, ga ka ana zaune da kai. Wani shehu wani ga muku wani shi bai cin abinci, wai karama shi bai cin abinci.
Ka ji ƙarya. Wai sai dai a kawo kwano kwano isa albarka. Da haka Malam Musa zai kawo kwanon shi nan gidan, sai su kawo, sai a kawo kamar kwano 30 ko ina, sai iloma ɗaya ne.
Loma ɗaya lafiyayya.
To loma 30 ba kenan.
Allah ya
To don Allah ya mutum dai ba zaki ba ne, loma 30 ba zai koshi ba. Ai magana ta ƙare.
Allah ya koshi.
Ka gani? Kawai wai dole sai an ƙaƙaro ƙarya a sa cikin addini, ko sai an girmama wasu. Ba laifi ba ne a girmama duk wanda yake da girma, amma kar a wuce gona da iri. Kana fa gani yanzu ɓanɓamar da ake duk shi ibada damar gashi nan, kowa yanzu yana annabi yake sa ransa. Kowa duk ba shi ya fi da waɗannan matsaloli ba. San girma yanzu wannan da aka kai shi aka rufe ɗin nan, bai ja shi ga wannan matsali ba wannan.
Yanzu kaga an bar shi da an samu matsala.
San sai ka girmama wasu, sai kuma ka zo ka taɓa darajar annabi. Aw qala uhiya ilayya, ko wanda ya ce an yi min wahayi, walam yuha ilayhi shay'un, ko ba mai wahayi kawai ba. Kariya ce kawai, kariya ce zan zagaro, ba mai wahayi kawai ba. In ba mai wahayi shaydan ne. Malam, haba malam, wasu abubuwan za ka ga duk jingina musu ake yi. Babu lokuta, na so mu dan karanta wasu gurare ko da cikin diwani na Shehu Ibrahim Inyass da yake gabana. To dai babu lokaci, sai mu bari sai darasi na gaba, inda ana nan cikin gaba insha Allah. Amma dai wasu abubuwa dole sai an riƙa taka tsantsan, an riƙa kulawa. Da yawa za ka samu wasu abubuwan su karan kansu wasu malaman ƙara musu ake, ƙari ake musu. Bari mu gama tukuna. Ƙara musu ake. Wani malamin bai ce a kira shi ba, bai ce ya ce kaza ba, za a ƙara masa. Masoya mabiya ba haka ba ne, ɗan kanzagi, ɗan miya ta yi daɗi, ɗan abiyari ma a sha kiɗa. Gani tunda da yawa wannan kabi biyo maganganun malaman za a gani. Yanzu Sheikh Ibrahim ya yi tafsir, ya rubuta littafin tafsirin Alƙur'ani. Idan ka je ƙarƙashin tafsirin ya ayyu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sheikh Ibrahim ya tsaye shekara 40 da wannan da wuce ko. To amma na gaya maka shi kanshi salatin Annabi Muhammad, salatin Ibrahim ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Bai kawo salatin Fati ba. Kuma ya ce babu wani salati sama da salatin Ibrahimiyya da Allah ya yarda da shi kuma manzon Allah ya yarda da shi. To amma kai kana nan mabiyin shi, kai kuma ka je ka ɗauko salatin Fati ka maka wa kanka. Shi ne tafsirin Qur'ani ya kawo salatin Annabi, kai ka ɗauko na Fati. Kaga ba za a zauna lafiya ba.
Allah ya tsare mana imani.
To a gani, to shi sa a riƙa tsayawa inda ya kamata a tsaya. Wuce guri bi shi kai mu ga halaka. Muna roƙon Allah mu ɗaukakin sarki ya dace da mu. A kafin mai tambaya, me kake so ka ce malam?
Dangane da azumin tsofaffi ɗin nan.
Na'am.
Shin bai da asali ga addinin musulunci?
Wallahi malam bai da asali ko ƙwaya zarra. Ko kaɗan. Asali tsoho a musulunci an ɗauke mai azumi. Shine ma abin da yake da asali. Shi tsoho ba ƙara kashe shi ake yi ba. Idan kana azumi ka shekara, ina zuwa. Idan kana azumi ka yi shekara da shekaru kana yi, sai tsufa ya zo maka ko kuma girma. A ƙa'ida na shari'a ma in za ka wahala sosai an ɗauke maka. Za ka ci gaba da cinka da shanka. Kuma kana da ladan azumi. Wannan na Ramadan ɗin ma da ya zama wajibi. Annabi bai ware wani wata da cewa a watan azumin tsofaffi ba, babu shi. Babu shi a Qur'ani, babu shi cikin azumuka da annabi yake yi na nafila, babu shi kwata-kwata. Annabi bai san wannan azumi ba, sahabban shi ba san shi ba, babu wanda zai kawo maka gurin ko kaɗan babu. A rubuce a littafi babu, kowane irin littafi. Magana ce kawai shaci bai. Shi yasa kila kana karatun ahalari za ka ga ba magana ahalari. Ba ta a qawaidi, ba ta a Izziya, ba ta ishmawi, ba ta a risala, ko kun taba gani? Kaga ba ta. Ba ta a Bukhari, ba ta a Muslim, ba ta a Bulughul Maram, ba ta a Riyadus Salihin, ba ta Ibn Majah, ba ta Tirmidhi, ko ina ba ta. Magana ce kawai da ayan kota a baka. Aka ɗora mutane a kai. Don haka bai da asali a musulunci. Bai da asali. Amma da maganganu a kai za a ga wani abun maganganu ne marasa asali, marasa tushe. Wannan shi ne. An gane ko ina zuwa. Da haka wannan shi ne. Abin da annabi yake yin azumi ma a wannan watan ne da muke ciki na Sha'aban.
Annabi Aisha ta ce annabi bai taɓa yawaita azumi a wani wata ba irin in ba Ramadan ba, irin watan Sha'ban. Irin watan Sha'ban. Wannan watan da muke ciki. Annabi ya kai azumin da ya kai 10 ko kusan 20 ba, 30 ne kawai ba a yi. Amma yana yawaita azumi. To kaga su sai aka ce za su yi azumin tsofaffi. Wannan azumin kuma a ce wai na sallar tsofaffi, shi kuma da annabi yake yi sai a kashe. Ka gane ko? To wannan shine dai a taƙaice. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
Allah tambaya ta dangane da aka ce wani mutum mafarki ya gama da Allah
Na'am.
Da rafi shi ya gani.
Na'am.
Shi dan bai sai mafarkin annabi ba. To malam, dangane da salatin fati da aka magana kana.
Na'am.
Shi wannan da aka ce ya ga annabi ya kama salatin fati. Shin kawai kare mutane ce suka zo suka ɗora mutu a kai ko dai kawai ya magana ta yi?
To, kana ji wancan hadisi da ka kawo haka yake. Annabi ya ce duk wanda ya ganna a mafarki ya yi mafarki na, annabi ya ce ni ya gani, domin shedan baya fitowa a irin kamata. Shi sa ne wata gaba bayanin wata gaba baka fahimce ta ba. Baka mafarkin annabi ka tabbatar ka annabin kai mafarkinsa sai ka san annabi. In ka san annabin kai mafarkin annabin, to annabin ne. Amma in baka san annabi kai mafarki kaga annabi, to shedan ne. Annabi yana maganar wanda ya san annabi, domin irin shigar annabi, siffar annabi, shedan bai iya kamanta. Amma in baka san annabi ba, to zai zo maka a wata shiga kuma ya ce maka annabi ne shi. To ya za a yi musan annabi mu da ban gan shi ba? Shi ne karatu. To ka karatu kuma shi ne ba mai.
Shi ne matsala. Yanzu na ɗaya ne muka karanta waɗannan.
Shi ne dole sai kai karatu.
Duk wanda aka tsare nan sai zai kawo siffofin shi.
Yanzu haka yanzu haka da nake ma maganar nan, kana ji ko? In ka yi karatu ka karanta sira, ana karanta maka, ko da ka ga mafarkin za a gano lalle wannan annabi. In a zuciyarka kana kallon gashi nan yadda ka karanta, saboda gemun shi kaga idan an gaya wani hadisi ko ka mun wani ka lura, kaga kila baka sani ba, ko kila wani bai sani ba. Da haka idan kai mafarki kai shi da gemu irin na Malam Musa nan, kaga ba annabi ba ne.
Ba shi ba ne.
Ka gane ko? Ka lura? Kaga akwai adadin kamun gemun annabi.
Ƙwarai.
Kaga ɗaya, ka gani? Sannan ya fuskar annabi take? Mai faɗi ce ko soyayya ce? Ka gani? Kaga fuskar annabi tana ɗan faɗi. Annabi yana da kumatu, fuskar shi ta cika ƙwarai, yana da gemu, yana da saje, kuma gemun ya dire, ya cika. Ka lura? Sannan ya idanunsa suke, sallallahu alaihi wasallam? An yi bayanin kalan idanun annabi.
Sai an yi karatu.
Ya murmushinsa yake? Ya haƙoransa suke? Yana da wushirya? Ya ƙyallinsu da haskensu yake? Ya zaman turaman yake? Duk an karanta ba. Idan annabi yana a tsaye, ya tsayuwar annabi take? To kai da ka gan shi a tsaye ka gan shi? In annabi yana zaune, ya zaman shi yake? Akwai yadda aka karanto mana, aka rawaito mana. Kai a zaune ka gan shi, to ya ka gan shi? Ya yi daidai da yadda ka karanta? To idan ka yi karatun sira, ka karanta yadda tsawon, wato da tsawon hannayen annabin nan, waɗannan ‘yan yatsu, akwai bayanin tsawon hannayensa sallallahu alaihi wasallam. To idan ka karanta da ka ga annabi shi don shi dan baya irin wannan sufan shigar ta annabi.
Kaga in ko mutum bai karanta ba, ya zo.
Amma idan ba karanta ba, zai zo maka a wata shiga ne ta wani abu daban, ba ta annabi ba. To kai kuma tunda baka san annabi ba, bai karanta ba, na kaga annabi ba gajere ba ne, kuma annabi ba dogo ba ne, short man. Kaga kaje kaga wani dan dukan mutum haka, kaga ba annabi ka gani ba.
Ka sha lafiya da rawani.
Ka gani? Ka fahimci me nake nufi yanzu? To don haka wannan shine maganar. Sannan muƙaddara gaba ta biyu, maganar shi Muhammadu Bakari, muƙaddara ya mafarkin, muƙaddara annabi ya gani. Kai kana ganin a tunaninka zai yi wa annabi ya bashi abin da ya fi Qur'ani? Don Allah zai yi annabi ya bashi wani abu da fallar shi ta fi alƙur'ani? Kamar yadda na ba da misali, kuma wannan abun kila annabi ya manta ne bai faɗa ba sai da ya rasu. Kuma abun nan abun bai turo da Abubakar ba, bai turo da Umar ba, bai turo da Usman ba, bai turo da Aliyu ba, sai Muhammadu Bakari. Yumkin La yumkin. Ba zai yi ba ai. Waye Abubakar Bakari, Muhammad Bakari? Wani aiki yawa addini? Ko zai yi jama'a? Kuma da mu da kuɗin mun san cewa ko da Muhammad Bakari mutumin kirki ne, mai imani, mai kaza, duk mun yi da bai kai Abubakar, duk mun yi da bai kai Umar ba, duk mun yi da bai kai Usman, bai kai Ali, bai kai Fatima ba, bai kai Hassan da Husaini ba. To don me aka yi tsallaken? Me hikima? Har annabi ya bar duniya babu wani abu saboda Qur'ani a gaban shi.
Babu.
Kuma sai da ya bar duniya sai ya bada wani abu da ya fi Qur'ani. Kai jama'a.
So 60,000, 6,000 kai.
To mu wannan gaba ce ba mai ba. Qur'ani ba abin da yake daidai da shi. Allah ya ce ne. Me Allah ya faɗa game da Qur'ani?
Na Allah ramomi.
Ina alamomi?
Sai an yi research ma. Sai sun yi research. Sai sun yi research.
Kun je kun yi Qur'ani na ku ji zai. Ba an magana. Duka bar magana. Allah madaukakin sarki ba ya challenge duk duniya ba akan zuwa da Qur'ani.
Kawo kwatan.
Allah ya ce la ya'tuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira.
Kawo kwatankwacin shi.
Challenge uku Allah iya mutane akan Alqur'ani. Tun yana cewa a zo da aya,
Kwale.
a zo da aya biyu ko uku, a zo da aya ɗaya ɗaya gagara, A zo da sura ta gagara.
Kwatankwaci kawai.
Allah ce duk duniya za a haɗu maza da mata, mutum da aljani, wallahi Allah ce la ya'tuna bi misli, ba za su iya zuwa da misalin Qur'ani ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi zai taimaka ma sashi da ilimi. Kai ka je ka yi faculty of kaza dan ka yi Qur'ani, wancan ije iyo kaza, wancan izo yi kaza, ɗauko wancan daga China, a ɗauko wani aljani daga Ibritu, a ɗauko a haɗu a zo da sura ɗaya. Allah ce duk duniya ba za a iya ba. Dabbobi su kawo nasu fasaha, Allah ce ba za a iya zuwa da sura ɗaya ba, ba za a iya zuwa da aya ɗaya ba. Qur'anin da har annabi shi ne fa mu'jiza annabi. Ko wani annabi yana da mu'jiza bayan littafinsa, amma shi annabi mu'jiza shi alqur'ani, mu'jiza shi alqur'ani. Shi bai da wani abu saboda Qur'ani. Ko yana da shi? Ka taɓa ji alfahari da wani abu bayan Qur'ani? Babu. Shi bai da sama da Qur'ani. In ma talantin ɗinka zai ce ka zo da wani abu, sai to ka zo da Qur'ani ne, ka zo da aya ɗaya. Shi sa sai a ce hamim tanzilul kitabi la raiba fihi, ko alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi, ko kaf ha ya ayin sad, sai a ce me? Ko sad wal qur'anul zikri. Waɗannan harufan da su ake da Qur'anin, kai ma ka ɗauka ka je ka ɗau alifin da ba'un da ta'un kai ma ka yi sura ɗaya ka isa.
Allah ka ga misali.
Kawai sai kuma a ji a yi wani salati bi Qur'ani. Wannan shine babban matsalar kawai. Da haka duk mai so ya ga annabi ya je ya karatun sira da kyau, da kuma ci gaba da roƙon Allah ya nuna mai manzo Allah. Amma ka yi zaune babu ruwanka, ko siffar babanka ba baka gama kiyayewa ba, san wan babanka ko kane shi ba, kawai ka zo ka ce kana so ka ga annabi. Dole sai an tashi an yi karatu.
Gaskiya ne.
Yasa shi bin annabi ba wai a baki ba ne, aiki ne, aiki ne. Kul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni. Tashi zaka yi tukuru ka gano ya annabi ke sa riga, ya annabi ke cin abinci, ya annabi ya aure, ya annabi ya aurar, duk kai ƙoƙari ka bi, to zaka tashi tutar masoya annabi. Amma yadda annabi ke cin abinci daban, yadda kake ci daban. Ka riƙe abu da hannun hagu, kana shan abu a tsaye, kana shan abu da hannun hagu, ka sa takalmi kafa hagu, ka kayi waye, kai ko ka ce wani wasu wannan abun da annabi baya yi su, yayi hani da su duk gashi na kata kata.
Ka sha da hannun Shi ma sai ka zanna ka.
Dole sai an zo an bi annabi sau da ƙafa. In ya ce a yi, a yi. In ya ce a bari, a bari. Wannan shine son annabi, kuma shine bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya saka ba mu, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka taimake mu. Lokaci ya riga yayi, na so yin magana kan wasu abubuwa guda biyu, to amma dai lokaci ya zamu bari insha Allah sai Allah ya kaddara mana wasu lokuta ko kuma sati mai zuwa. Ina ganin yau nawa ga wata kusa? 6 na musulunci ne. Eh, ina jin dai duka da rana
10 ne yau.
Kilan ai karatu rana ita yau, daga nan kuma kafin azumi sai mu sanya muhadarori da suka shafi Ramadan in Allah ya yarda.
Sai amma dai malam, rana ta ya kamata gaskiya a daure a samu su mancewa ne. Tunda sati 2 ne karatun da mun yi wannan sati wancan shi
Rana ita yau za mu yi karatu, ya zama mun yi karatun ƙarshe. Sai dai Yau 10 ko?
Yau 10 ba.
Yau 10.
Kaga rana ita yau
Sati 2 ya rage mana rak.
Malam, gaskiya ya riga
Gaskiya Gaskiya.
Ya riga ya ƙure? To ina je kuna je da za a yi shine za mu yi karatu ran Asabar. Ana karatu na Asabar?
Nan.
Dai.
A'a ba.
To za mu yi karatun farko Asabar.
Na'am.
Mu yi Lahadi.
Yawwa.
Wancan Asabar Lahadi kuma yin karatu.
To shi ke.
Shikenan sai a rufe majalisa.
Yawwa.
Mu samu sati ɗaya hutu kafin Ramadan. Insha Allah Asabar za a yi karatu.
Allah ya nuna mana.
Lahadi mu yi karatu. Insha Allah. In ya so Asabar sai mu yi muhadara su da guda ta farko akan Ramadan. Lahadi mu yi karatun mu da musaba.
To shi ke.
Sati mai zuwa Asabar a kuma yi lakca ta biyu.
Na'am.
Za mu samu sati ɗaya ba.
Eh?
Za mu samu sati ɗaya ba kamar azumi.
Shi ne dama. Ba za mu samu sati 2 ba kenan? Za a samu wani. Ƙwarai yau matara ko 10 ake magana. A ƙwarai kuwa za mu yi karatu Asabar da Lahadi insha Allah.
Za a ƙara kwana ɗaya
Eh, za mu ƙara kwana ɗaya amma Asabar muhadara ce za mu fara.
An samu rana.
Eh, insha Allah Lahadi mu yi karatu mu sai mu rufe shi Lahadi. Wancan sati da sama kuma sai a ƙara baya da Ramadan.
Asabar Lahadi.
Sati ɗaya zai rage sai da mu hutu kawai.
To shi ke.
Insha Allah.
Allah ya
Abin da mene ne Allah ya ba mu lada wannan sai Allah ya yi mana.